Wanda aka fito da shi yanzu na shape ɗin mace, akwai riga da zaka ga ana siyarwa ƙarama haka, da wata irin roba aka yi ta, maman mace zai zama a tsaye, an gane? Sannan kuma akwai na baya da duwawu. Saboda haka yanzu isu isu matan a social media na sun tabbatar da cewa yanzu 90% na mata, in ka ga mace a hanya da cikakkun mamuna, ko ka ga bayanta ya ɗaga, billahi allazi la ilaha illa huwa, na ƙari ne, ba na Allah da Annabi ba. Kar ta zo nonon ta tuni yayi ruku'u ya sujjada, ta sa wani abu ta tare shi, kaga kaman a tsaye yake, sai ta zo ka gane ai tuntuna ashe nonon yayi ruku'u ya sujjada, ka gane kamar an maka cuwa-cuwa, rigima ta taso, aure ya mutu.
To fa, turƙashi mai sauraro, wannan kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan sallama irin ta addinin Musulunci, muna sake yi maka maraba lale marhaban da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin a yau muna ɗauke da zazzafan tsokaci daga bakin babban malamin nan, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, kamar yadda al'amari ya sauya a cikin wannan zamani da kuma social media a yanzu ta ruɗe akan batu na ciko a ƙirji da kuma baya. Sai gashi a yanzu muna ɗauke da ɗan takaitaccen tsokaci na shehin malami Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda ya fito ya bayani ƙarara kan yadda abin yake ba tare da kunya ko kuma ɓata lokaci ba. Fatanmu dai Allah ya sa jan kunnen zai shigi 'yan matan zamani da kuma samarin zamani kan irin wannan yanayi da suka tsinci kanmu. Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya shirye mu baki ɗaya. Allah ya tashe mu alkhairi. Mai sauraro, a yi sauraro lafiya.
Sai maganar abin da ya shafi wata matsala da ta taso yanzu. Kun san da mata tun suna yin ciko a cuci maza, an yi sa gwangwani da abubuwan da aka yi na sa gashi ko da attachment da waye da waye. To yanzu babban bala'in da aka shiga duk an wuce nan yanzu. Oh, kun san da shafe-shafe suke yi a shafa mai, yanzu an wuce nan. Wacce duk kaga tana shafa mai don ta haske a cikinsu, to matsiyaciya ce. Eh, daga magunguna, ƙwayoyi, sai allura, shi ke sa jikin yayi fari lokaci ɗaya. Mu kuma gashi Allah ya jarrabe mu da son fararen mata, ko kuwa? Shi yasa aiko gashi nan ana ta wahala kuwa. Kansa ko ka gani? Na faɗa mu wani ranan nan, na ce je ya bincika, na ce in ka kalli matan da suka shiga harkar karuwanci, 70% nasu kyawawa ne. Idan ba Allah ba ne ya taimake ka, mace tana da tarbiyya, in tana da kyau ta aure ka, daga za ta fita kafin ta je ta dawo, mutane da yawa sun taya ta. Wala ganin take alfarma take ma tana zaune da kai. Ba haka ba ne? To yanzu kwanan nan akwai abin da aka fito da shi yanzu na shape ɗin mace. Akwai riga da zaka ga ana siyarwa ƙarama haka, da wata irin roba aka yi ta, maman mace zai zama a tsaye, an gane? Sannan kuma akwai na baya da duwawu. Saboda haka yanzu isu isu matan a social media na sun tabbatar da cewa yanzu 90% na mata, in ka ga mace a hanya da cikakkun mamuna, ko ka ga bayanta ya ɗaga, billahi allazi la ilaha illa huwa, na ƙari ne, ba na Allah da Annabi ba. So wannan abin da suke yi, na farko, idan manzon Allah zai tsine, ya ce Allah ya tsine wa mai wushirya da wadda ta je aka yi mata wushirya. Wallahi wannan abin da suke janyo fushin Allah suke. Na taɓa ba da labarin, ya ce akwai malamin da ya auri wata, da ya sake ta, mutane ba su binciki ba mai menene dalilin sakin, sai suka zo kawai suka hau zagin shi. Ya zo ya yaudari 'yan mutane, ya aure ta, kwana kaza ya zo ya sako ta. Kuma wannan ita ce matsalar da ta faru. Yadda yake ganin ta, in ya zo gurinta, sai da aka yi aure sai ta bayyana ashe gaban da bayan duka ciko take. Eh, ka gani? To shi yasa wallahi yanzu abin ya algushu.
Kaga yanzu al'umma ta lalace ta yadda hatta a gurin aure sai an samu algushu. To ita kuma mace, idan namiji yana kallon ta ga yadda take, ga abin da ya ja shi zuwa gare ta har ya aure ta, ana yin aure idan abin ya bayyana ba shi bane, ko dai ta zauna ba mutunci, ko kuma la auren siyasa matsala. Wannan yasa kuka ga malaman musulunci sai da suka yi ƙauli guda huɗu tun farko. Idan ka zo kana son mace, ya kamata ta fito? Wasu suka ce idan ka ga mace, ka je gurinta, kana son ta, za ka aure ta, ta sa hijabi da niƙabi da safar hannu ta fito. Idan kana son ta ka aure ta haka, in baka son ta ka aure ta ka bar ta. To ban sani ba, ita kuma wannan mazhabar duk ustazancin mutum waye zai da ita? Haka kawai mace a rufe sai ka ce kuliya a leda. Ka je ka ganta da hijabi cikakke da niƙabi da safa hannu da ta ƙafa, ta fito a haka, a ce saboda kai ne shugaban masu imani na ƙasa da kewaye gaba ɗaya, sai a ce in za ka ganta a haka ka ganta in kana son ta, in ba ka son ta ka tafi. Dala wannan mazhaba fa. To sai mazhaba ta biyu, wanda suka ce idan ka ga mace, idan kana son ta, idan ka tashi zuwa, su kuma suka ce duk abin da ke jikinta sai ka gani banda gabanta. Ma'ana yanzu yadda aka shiga wannan yanayi, kar ta zo nonon ta tuni ya yi ruku'u ya sujjada, ta sa wani abu ta tare shi, kaga kaman a tsaye yake, sai ta zo ka gane ai tuntuna ashe nonon ya yi ruku'u ya sujjada, ka gane kamar an maka cuwa-cuwa, rigima ta taso, aure ya mutu. Akwai wanda suka yi wannan ƙaulin. To kun ga da waccan mazhabar ta farko sun yi tashaddudi, wannan mazhabar ta biyu sun yi sakaci da yawa. A ce mace ta buɗe jikinta ko ina namiji sai ya gani, gabanta ne kawai ba zai gani ba. Kun ga ai za a buɗe ƙofar ɓanna ko? Eh, to sai mazhaba ta uku, cewa idan ka ga mace kana son ta, in ta zo ta sa hijabi amma ta bar fuskar ta a buɗe da tafin hannuwanta da ƙafafunta, ka ganta a haka. To sai mazhaba ta huɗu, wacce suka ce idan ka ga mace kana son ta, ran da za ka zo ka fara ganin ta, duk shigar da ya kamata ta yi a gaban muharraminta, babanta ko wanta ko ƙaninta ko wani makusancinta, saboda maslaha ya halatta a ranar farko ka ganta a irin wannan yanayin. A cikin waɗannan biyun na ƙarshe, tun da biyun farko ba wadda za ta ɗauka, wanne ne ya fi sauƙi sauƙi? Ta ƙarshen. To kun ga yanzu inda yanzu zan je in ce ina son yarinya, amma in ce ina so in na zo ranar farko a keɓe mana guri a gidansu in ganta, kuma babu hijabi nake so in ganta, wala sai a fara tunani, to malamin nan ko dan iska ne. Haka ne? Ba su gane cewa ma a'a, akwai maslaha da a gina auren a tafi auren ya samu matsala. Gara tun yanzu kafin in gan a yi auren in ga abin da zai gamsar da ni auren zai yi ko ba zai yi ba. Dan duk yadda kake da ka auren mutum ya ka sako ta, sai kun samu matsala da shi, gara a ce ba a yi auren ba, ka zo baka ga abin da ya maka ba, ka yi gaba. Ko kuwa? Wannan fa saboda gudun kada a samu matsala malaman musulunci suka yi wannan rubuce-rubucen a littattafansu. Da haka muna kira ga mata su ji tsoron Allah su bari. Idan suna yi don su burge mazaje ne, to abin da zai ƙara su, tunda hanya ce ta saɓan Allah, ba abin da zai ƙara haifan musu sai matsala a rayuwarsu, da ƙarin gashi da duk wani abu da yake ƙare-ƙare ne wanda ya fita daga asalin halittarsu da Allah ya musu. Wallahi babu abin da zai jefa su kullum in ba cikin matsala ba. Wannan shine kiran da muke musu. Allah kuma ya sa waɗanda za su ji su ji, dan ka san wa'azi biyu ake wa mutum a rayuwa. Mu yanzu mun yi wanda za mu mun gama, wanda kuma bai ji wannan ba ya jira wanda duniya za ta mai. Ran da duk ka sake duniya ta yi maka wa'azi, to kuma ranar ka shiga uku. Haka duk wacce bata ji wannan wa'azin ba ta ɗauka ta yi aiki da shi, to sai dai ta jira kuma wanda duniya za ta yi mata. Allah kuma ya kiyaye duniya ta wa mutum wa'azi. Wannan shine, yan uwa, wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka
To Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kare mu, ya tsare mu, ya ƙara kiyaye mu da faɗawa irin wannan mummunan hali da ake ciki a yanzu haka. Mai sauraro, ka saurari ɗan takaitaccen tsokaci daga bakin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Wanda a yanzu ya bayani akan rikici da ake fama da shi musamman a social media kan batu na yin ciko a ƙirji da kuma baya, kamar yadda shehin malami Sheikh Yusuf Asadus Sunnah ya zayyana. Kuma mai sauraro, kai ma ka sani, kamar yadda ake a cikin wannan hali, batu ake na cori da kuma yin abubuwa wanda bai kamata ba ga mata da kuma 'yan mata baki ɗaya. Haka yanzu aka faru ake ta faman yi da irin wannan abu mara daɗin ji, mara daɗin gani, kamar yadda ka ji shehin malami Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya zayyana. To hakika wannan batu haka yake, wanda har ya kawo misalai wanda ya kamata a ce al'umma sun tsaya sun ɗauka a ciki. Da mace ta yi irin wannan lalata da kuma ha'inci har namiji ya zo ya aure ta, ya tunanin hakan abin yake, sai ya shiga ya ga ba daidai ba ne, to gwara ta ƙi har ma a samu ya aure ta a hakan. Haka zalika kuma ya kafa misali da wani malami da ya auri mace wanda yana ganin ta a haka, ya yi tunanin kuma abin hakan yake, sai gashi kuma ya sake ta, alhali ya je ya ga ba daidai ba. To irin abubuwa dai da suke ta faruwa, hakika al'amari ne wanda ya kamata mu koma kan turba da koyarwa ta addinin Musulunci, kamar yadda ya zayyana mana abubuwa guda huɗu wanda mazhabobi ne da suka yi magana, kamar yadda ya kawo na ƙarshe a guda hudun wanda shi ya kamata a ce an ɗauka. Kowanne namiji in zai auri mace, a karo na farko ta zo mai kamar yadda muharram za ta tsaya da muharraminta ba tare da hijabi ba ko kuma rufe-rufe na wani su wurare na daban, sai ta zo masa a yanda take ya ganta. Wannan bai saba wa addinin Musulunci ba. To mai sauraro, wannan kenan muka kawo muku daga bakin shehin malami Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, kaɗan daga cikin tsokacinsa kan halin da ake ciki yanzu a social media da kuma 'yan Kannywood da suka hau suka yi ta rikici da dambaruwa akan wata jaruma ta fito ta yi wannan magana dan da ta yi ja kunne ga 'yan mata masu irin wannan ciko a ƙirji da kuma baya. To Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya tashe mu alkhairi, ya ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon komawa kanta, ya ba mu ikon gane ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata a koda yaushe. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Bisa.